Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Gaskiya bidiyon nan na bada dala ya ban dariya. Wallahi tallahi dole ne a yi wasa da hankalin mutane. Haka kawai mutum sai ya je ya zauna, sai ya ɗauki hoton Man Jafar, sai ya yanke, sai ya ɗauko tsinanniya, sai ya haɗa ta da ita, sai ya ɗau hoton Shema Ibrahim Inyas, sai ya yanke, sai ya haɗa wata fasika da shi, sai ya ɗauki manyan malamai, a ɗauko waye Samtin Gombe, sai a yanke, sai a saka shi ya rungumi wata. Yau kuma gashi abin an ɗauko an fara yin bidiyo, ci gaban ya zo. Mu 'yan fim ne, mu za a yi wa fim, mu muka san fim. Ka kalli wani boko, abin da aka yi na Boko Haram, in aka kira mutum sai a zo a yanka shi ko motsi bayi. Ai wanda za a yanka wani kafin ka kirawo shi ma ka ce izo, yana kafin ya zo ya mutu wallahi. Ka ga an yanka mutum biyar a gaban ka, kafin a zo kanka wallahi kai ka mutu. Wannan wasan Hausa ne. Yaya ake yawo da hankalin mutane? Me isa wai idan Allah ya bawa mutum mulki ko shugabanci sai a dage dole sai an ɓata ka, wai dole sai an lalata ka? Akwai Allah, akwai lahira. Za mu je, akwai gurin da za a haɗa gurin wanda mutum zai rasa yadda zai yi da rayuwarsa. Shi wanda ya haɗa wannan shi da Allah. Amma mu wannan mun riga mun wuce gurin wasan Hausa ne, fim ne mun sani. Ko ni ka zo ka bani kuɗi in kirawo maka waɗanda za su zo su yi maka wannan. Ina kiran yawo in na ce Haji zo, ya ina son ɗauko min Buhari samun shi a nan, ɗauko min Kwankwaso samun shi a nan, ɗauko min Ganduje samun shi a nan, ɗauko ni zan yi, wallahi sai na yi wanda ya fi wannan kyau. Wannan wasan Hausa